Assalamu alaikum warahmatullahi. A cikin wannan tasha ta mai suna Abdul Niger Desan Set. Tasha ce da ke kawo muku labarai, abubuwa, abin da ya shafi rayuwa yau da kullum da harkoki na siyasa baki ɗaya. Da Allah ku daure ku yi subscribe da like, da zarar mun ɗora sabon bidiyo za mu yi sanar da ku insha Allah. A yau muna ɗauke da ɗan takaitaccen labari dangane da ya shafi harka Nijar da siyasoshin duniya baki ɗaya. 'Yan Nijar mazauna Najeriya sun yi taro a Abuja game da taron ƙasa da ake yi yanzu a Niamey. 'Yan Nijeriya mazauna Nijeriya sun gudanar da taronsu na farko tun daga lokacin da ƙasar ta janye daga ƙungiyoyin ECOWAS ko kuma a ce CEDEAO, inda suka tattauna kan yanayin da suke rayuwa a Nijeriya da kuma batun taron muhawara na ƙasa da ake gudanarwa a yanzu. Sai kuma mu koma Isra'ila. Isra'ila ta aika da tawagar Masar duk da karya ƙa'idojin yarjejeniyarta da Hamas. Isra'ila ta sanar da aikewa da tawaga Masar don ci gaba da tattaunawa kan yarjejeniyar ƙasar da mayaƙan Hamas a wani yanayi da yanzu haka sakataren harkokin wajen Amurka Marco Rubio ke ziyara a Saudiyya Arabia bayan da Amurka take aika da manyan-manyan bama-bamai da makamai ga Isra'ila. Zaman ci gaba da tattaunawa kan wannan yarjejeniya da ya rage ƙasa da makonni 2 a wa'adin da ya kawo ƙarshe gabanin shiga rukuni na uku, wanda shi ne zai bayar da damar samar da yarjejeniyar dindindin, na zuwa a daidai lokacin da zirga-zirga ke yawaita kan Isra'ila game da yadda take ci gaba da karya ƙa'idodi da ke ƙunshe a wannan yarjejeniya, ciki har da hana shiga da adadin abinci da sauran kayayyakin agaji da ake tsara a shigar da wannan dan tsakaninsu. Bugu da ƙari, akwai gidajen wurin gashi wanda ƙarƙashin yarjejeniyar ta rukuni na biyu aka tsara za a shigar da 60,000, amma har yanzu zuwa yanzu babu ko guda da Isra'ilan ta amince haka shiga da su yankin duk da yanayi mai tsanani da ake gani a sassan Gaza. Ci gaban da tattaunawa a birnin Alkahira na zuwa a daidai lokacin da Amurka take aike da tarin makamai da manya-manyan bama-bamai ga Isra'ila. Bama-baman da tun farko gwamnatin Joe Biden ta hana shigar da miƙa su ga ƙasar ta Yahudu saboda fargaba ta yi amfani da su kan Falasɗinawa, amma kuma Trump ya bayar da damar bayar da su a yanzu. A gefe guda kuma, cikin wani jawabi da Netanyahu ya gabatar yayin ganawarsa da Marco Rubio, ya ce manufar Amurka da Isra'ila shine wargaza shirin Iran da kuma ƙasa su tsira ga Gabas ta Tsakiya. Kalaman tuni Tehran ta bayyana su ne karya dokokin ƙasa da karya ƙarƙashin tanadin Majalisar Ɗinkin Duniya a ƙasar. Ƙasashen Turai sun samu rabuwar kai. An samu rabuwar kai tsakanin ƙasashen Turai kan yadda za a kawo ƙarshen yaƙin Ukraine. Shugabannin ƙasashen Turai sun gaza cimma matsaya a taron da suka gudana jiya a birnin Paris na Faransa don samar da mafita game da sauya matakin da gwamnatin Amurka ta Donald Trump ta yi kan yaƙin Ukraine, inda Jamus ta yi kakkausar suka kan shawarar tura sojoji zuwa Ukraine. Shugaba Emmanuel Macron ne daidai ya kira taron gaggawan da ya gudana a fadar Elysee bayan da mataimakiyar shugaban Amurka JD Vance ya soki Ƙungiyar Tarayyar Turai a lokacin taron da suka gudana a Munich. Shugabannin ƙasashen Turai na cike da fargaba game da yunƙurin ƙulla yarjejeniyar zaman lafiya da Trump ke son yi da Rasha a tattaunawar da aka shirya ba tare da gayyato Ukraine da kuma Ƙungiyar Tarayyar Turai ba. A yanzu dai shugabannin Turai na ƙoƙarin inganta matakin tsaro, ciki har da ƙara yawan kuɗaɗen da suka warware ɓangaren tsaro da rage dogaron Da suka yi da Amurka da kuma tura sojojin Ukraine a matsayin dakarun wanzar da zaman lafiya, inda aka cimma yarjejeniyar tsagaita wuta. To sai dai Birtaniya ce kaɗai ta goya bayan tura sojojinsu zuwa Ukraine, inda saura mahalarta taron tsaron na Turai suka goya wa mataimakiyarta baya a halin. Sai kuma mu koma a Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi agaji dala biliyan 6 don tallafawa a Sudan. Majalisar Ɗinkin Duniya ta nemi tallafin dala biliyan 6 daga manyan ƙasashe domin taimakawa Sudan sakamakon yaƙin kusan shekara 2 da ya ɗaiɗaita ƙasar tare da azzara ayyukan jinƙai, lura da yadda har izuwa yanzu ake ci gaba da gwabza faɗa tsakanin sojojin gwamnati da mayaƙan RSF. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce al'ummar Sudan na tsananin buƙatar agajin jinƙai, dalilin da ya sanya ƙara yawan kuɗaɗen da ake buƙata na wannan tallafi aƙalla kashi 40 kan ainihin kuɗaɗen da take buƙata da farko. A cewar majalisar, ɗimbin 'yan Sudan ne suka rasa matsuguni bayan da yaƙin ya ta'ayyara, ciki har da tarin matsaloli, ciki har da ƙarancin abinci da sauransu, da haddasa matsaloli waɗanda yunwa take addabar wasu daga ciki, magunguna, kula da masu fama da rashin lafiya. Buƙatar wannan kuɗaɗe na zuwa daidai lokacin da Shugaban Donald Trump na Amurka ya kashe tallafin da bisa al'ada ƙasar ta saba bayarwa don ceto rayukan jama'a sassan duniya. Sai dai majalisar ta ce neman tallafin ya zama dole ne duba da yadda aka share watanni 22 ana gwabza wannan yaƙi tsakanin jami'an sojojin ƙasar da dakarun RSF, wanda ya tagayyara kaso mafi yawa na jama'ar ƙasar tare da jefa su cikin mawuyacin hali a halin yanzu.